Qala Allah ta'ala, Allah maɗaukakin sarki ya ce, walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Allah ya wajabta aikin hajji akan mutane ga wanda ya sami ikon zuwa. Allah ya wajabta aikin hajji akan mutane ga wanda ya samu ikon zuwa. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man malaka zadan wa rahilatan tablughuhu hajju baitillahi haram wa lam yahijja fala alaihi an yamuta yahudiyan aw nasraniyan. Duk wanda ya mallaki guzuri, duk wanda ya mallaki guzuri sannan ya mallaki abin hawa ko yake da daman samun abin hawa na ziyartar da zai kai shi zuwa ziyartar ɗakin Allah mai alfarma, da zai kai shi zuwa ga ziyartar ɗakin Allah mai alfarma, amma sai bai je ba, fala alaihi an ya muta, to ba wani abin da ya rage masa face ya mutu a matsayin yahudiyan ba yahudi, au nasaraniyan ko ba nasari. Wa zalika li anna Allah ta'ala yaqul, haka kuma ya faru ne saboda Allah madaukakin sarki yana cewa walillahi ala nasi hijjul baiti man istata ilaihi sabila. Allah ya wajabta aikin hajji akan mutane ga wanda ya sami ikon zuwa. An gane ko? Amma wannan hadisi fa hadisi ne mai rauni. Imam Tirmidhi ya fito da hadisin a kan maganar aikin hajji. Al-Imam Albani ya da'afa hadisin a cikin Da'ifa a Jami'us Sagir. Zaka hadisi ne wanda yake mai rauni. An gane ko? Wa qala Umar bin Khattab radiyallahu anhu, Umar dan Khattab Allah ya ƙara masa yadda ya ce, laqad hamamtu, ya ce haƙiƙa na himmatu, ma'ana na niyya, an aba asa rijalan, in aika da wa'yansu mutane, ila hadhil amsar, zuwa ga wa'yannan garuruwa, fayanzuru kulla an amallahu jidda, aje a duba a yi bincike ga duk wanda yake da dama da iko da hali, wala mai hijja, amma bai yi aikin hajji ba, falyadribu alaihimul jizya, aje a ɗaura musu haraji a kansu, wa ma hum bi musulmin, dan su ba musulmai ba ne. Kun ji maganar Umar ɗan Khattab ko? To wannan asar ɗin na Sayyidina Umar ɗan Khattab, malam babu wani ainihin bayani da ke nuna asar ɗin ya tabbata daga gare shi. Malam ba shi karan kanshi malam da ya ta'aliƙin littafin bai ce komai ba akan asarin. To asar ne dama. To in ya tabbata a gare shi wannan tsoratarwa ne. In kuma bai, saboda waɗannan maganganun da Sayyidina Umar ya faɗa, in ya tabbata maganansa ne, to ba zai ɗauki irin wannan matakin ga wanda bai je aikin hajji ba yana da dama, sai fa yana da hujja gwaggwaɓa mai ƙarfi daga annabi cewa wanda bai je aikin hajji ba wannan shine hukuncinsa, da wannan hukunci ne yayi. To amma cewa ya na himmatu, kamar da annabi a wani hadisi ya ce ya himmatu ko sai lokacin sallah yayi an tada ya kama, ya sanya wani ya zama limami, shi kuma ya ɗebi wasu jama'a a je a yi me, a ƙona gidajen waɗanda ba sa zuwa sallah a cikin jama'a. Mun karanta hadisin a baya. To me yasa annabi ya fasa? Aka ce saboda iyalan mutumin, ‘ya'yansa da matansa, su me ya laifinsu? Ba su da laifi. An gane ko? Shi yasa annabi bai yi haka ba. To shi Sayyidina Umar me yasa shi ma bai yi haka ba? Tun ya ce su ba musulmai ba ne, dama suwa ake ɗaura ma jizya? Waɗanda ba musulmai ba.
Kamar yadda na ce, in ya tabbata to tsoratarwa ne da Sayyidina Umar ya yi, in ma bai tabbata ba maganan da ya tsoratarwa ne, ba a ce maka hadisi ba, dama asar aka ce maka. Wannan fahimta na Sayyidina Umar in ya tabbata cewa maganarsa ne, an gane ko? Wa bin Abbas radiyallahu anhuma, daga Abdullahi dan Abbas Allah ya kara musu yadda, kala ya ce, ma min ahadun lamahij, babu wani mutum da bai yi aikin haji ba, ma'ana da bai yi aikin haji ba, wala min addi zakata malahu, kuma sannan baya ba da zakar dukiyansa, illa sa'alar raja'ata indal mauti, face ya roƙi Allah ya dawo duniya bayan ya mutu. Face ya roƙi Allah da ya dawo duniya bayan ya mutu. Mun karanta irin wannan asar ɗin a baya ko? Akan maganar sallah ɗin, akan maganar zakka kai. Faƙila lahu, sai aka ce da Abdullahi ɗan Mas'ud, a Abdullahi ɗan Abbas, innama yas'alu raja'atal kuffar, ai waɗanda suke ainihin tambayan dawowa su ne kafarai. Ƙala, sai Abdullahi ɗan Abbas ya ce, wa inna zalika fi kitabillahi ta'ala, ai wannan abin da na faɗa yana nan a cikin littafin Allah Maɗaukakin sarki, inda Allah ce wa anfiqu mimma razaqnakum, ku ciyar daga cikin abin da maka azurta ku, min qabli an ya'tiya ahadakum al-maut, tun kafin mutuwa ya zo wa ɗayanku. Fa yaqula rabbi laula akkartani, ya ce ya Ubangiji, kai me yasa baka yi min jinkiri ba, ila ajalin qaribin, zuwa ga wani lokaci makusanci, fa asaddaqa, in dinga ba da sadaka, ai wa addi zakata, in dinga ba da zakka. Yace fasararsa kenan, fa asaddaqa, ya dinga ba da zakka. Daga baya kenan wai aure, wai menene auren mace da ciki, aka ce ka ga rabo. Wannan ba zai taɓa yi wa mutum amfani ba. An ce ka yi abu a duniya ba ka yi ba, sai bayan ka mutu hukunci ya zo kuma ka ce ina ma amma jinkiri ka je ka yi wannan abin. Ya ce kuma sannan sai Allah ya ce mi ya ba mu ya hikaito mana cewa kun minas salihin. Abu na biyu, in kasance kuma daga cikin mutanen ƙwarai. Kenan yana so ya dawo duniya zama mutumin ƙwarai. Shine Abdullahi dan Abbas ya ce ma'anan nan, ya ce ai au hajja, in je in yi aikin hajji. Ai ma'anan kalmar kenan, in je in yi aikin hajji. Ga dukiya Allah ya min amma na ki zuwa aikin hajji. Za ka yi mamaki yan uwa. Wanda zai nuna maka cewa idan abu aka ce maka addini ne, za ka samu wahalan yi gare shi a wajen al'umma. Amma duk abin da ba addini ba ne, duk wahalansa jama'a sun fi ganin sauƙinsa, don harkan shaiɗan ne. Kun ga wannan maulidin da ake ta rigima a kansa shekara da shekaru. Na farko dai maulidin da ni na ga magana ma a kansa kwata-kwata bai da amfani. Saboda daga magananka da rashin magananka ba zai sa masu yi su daina ba, ko magananka ba zai sa wanda bai yi ya fara ba. To kawai goma kai shiru kai wani magana. Ire-ire na tun da muka taso ake magana maulidin na har yau an daina, masu maulidin sun daina, to me amfanin baɗi ba rai? Ba amfani. Amma don buga mana misali ne, duk wannan abin da ake ta kaya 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 a kansa, me yake nuna mana? Matsaloli ne waɗanda da za ka tambaye shi wanda yake ta waɗannan abubuwan, ma'ana abubuwan da ya dogara ko yake kai ko wani abu makamancin haka, sai ka samu cewa a abubuwa ne kawai wanda mutum ba zai iya tantance shi ba, ba zai iya tantance shi ba. Amma meye matsalar? A sai a aje asalin abin da yake ya kamata a tattauna, sai a kama abin da ba shi ba ne. Cewa aikin haji, ma'ana da cewa aka yi to yin maulidin nan fa addini ne, to kuma sai ga yinsa ya zama wahala.
Sai an zo ana ma da kira cewa malam ka zo mu je maulidi na, kana cewa kai malam na da dan wani abu. Da ƙyar za a ja kama da tsiya, ko sai an dage kafin ma a je a yi maulidin da kai. Kun ga aikin hajjin nan da yake addini ne, to mutum ga shi ya mallaki kuɗi fa, amma ya je aikin hajjin sai ga yana zama mai wahala. Amma ya je Ingila, shine America, shine China, shine Dubai, shine Faransa, shine ina ne. In ka ji ƙasashen da ya je a duniya yana musulmi, za ka yi mamaki. Amma matsalar har yanzu bai je ko umara ba, balantana aikin hajji, kuma ga kuɗin. To sai ka tambaye kanka wannan me ka ga dai kai da ba ka da shiga tunanin Allah ka kuɗin kai makamanta kama ya shekara sai ka je, ka in ta kama ma duk sati ka je kai umara ka dawo. Kana Allah Allah ka samu ka je kai, kana kwaɗayin zuwa. Amma shi ga dukiyan duk inda yake a duk nisan waje a duniya ya je ya kai kawo, amma ya je ya sauke farali kwata-kwata ma bai a sha'awan zuwa Saudiya kwata-kwata, ko musulmi ne, saboda mai addini ne wannan. In ana ganin wahalan aikin hajji ne da waye-waye, to sai ka samu kuma zai je wahalan da ya fi na aikin hajji kuma bai damu ba. Ba ganin wani ƙwallo zai kuɗi zai biya je Manchester ya je kallon ƙwallo. Can zai je kuma ka san miliyan ma'ana dala nawa zai biya ko nawa zai biya wajen shiga stadium din, kuma ka san kuɗin jirgi nawa ya biya, nawa zai biya ya dawo, ka san an haɗa miliyan nawa ne. Wannan kuɗin da na jirgi da ya je da na dawowa, da kuɗin hotel da kuɗin shiga stadium ɗin, ɗan uwa da za a baka kai da talauci sai dai ka dinga tunawa a baya, sai dai ka dinga tunawa a baka ce gaskiya da nake cikin halin kaza kaza kaza, don kuɗin ya ishe ka kai jarin da za ka fita daga ƙangin wahala. Saboda addini ne, amma bai damu ba. Amma wancan da yake shirme ne zai iya duk wani wahala da kashe kuɗinsa a kai. Yasa na ga mutane suna ta birthday, a ce birthday waye, birthday waye. Inda birthday ɗin kuma musulunci ya ce a yi shi addini ne, sai ga masu kuɗin nan ba za su iya yi ba, sai da ƙyar. Allah sawaki. Allah ce wala yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah baya ma wata rai jinkiri idan lokacin ta yayi. Wallahu khairun bima ta'malun. Allah akabirun bima ta'malun. Allah mai ba da labari ne akan abin da kuke aikatawa. Duk abin da kuka yi wallahi Allah zai ba da labari akai. Ƙila sai aka ce fi ma tajibu zaka, to abin da ya kai nawa ne zakka ke wajaba a kansa? Kala ya ce bi mi'atai dirhamin, abin da ya kai dirhami 200, wa qimatuha min zahabin, ƙimansa da kuma ƙimansa daga zinari, zinarin da ya kai ƙiman dirhami 200 din. Ƙila fama yujabul Hajj, to da mai aikin haji mai mutum zai mallaka, mai mutum zai samu aikin haji ya wajaba a kansa? Kala ya ce azzaduwar rahila, guzuri da abin hawa. Sai dai yau mace guzuri da kuma lafiyayyen hanya da abin hawa lafiyayye. An gane ko? To wannan kun ga bayani nawa Abdullahi dan Abbas ƙarƙashin wannan, mun karanta wannan me a baya. Shi yasa malam da ya zo nan ya ce takarijinsa ya gabata a shafi na 93. Wannan bayani ya tabbata cewa takarijin shi yana baya, cewa wannan fassara da Abdullahi dan Abbas ya ma wannan ayoyin kenan ƙarƙashin wannan fahimta. An gane ko? Kun san na gaya mana kuma idan ana maganar tafsiri ba kasafai za ka samu hujjan da zai kawar da bayanin Abdullahi dan Abbas ba, dan shi ne wanda annabi ya dafa kansa ya ce Allah ya sanar da shi alkur'ani da kuma fassarar alkur'ani. An gane ko? Annabi ne ya dafa kansa ya masa addu'a, ma'ana bakan damiyan addu'a, addu'a na daban. Da aka ya sha faɗan cewa babu wata aya da bai san dalilin, ya san inda aka saukar da ita, kuma ya san dalilin da ya sa aka saukar da ita, kuma ya san a ina aka saukar da ita, kowane aya. Wa an Sa'id ibn Jubair, daga Sa'id dan Jubair radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda, kala ya ce mata li jarin, ya ce mu'sirin, ya ce wani makoci na ya rasu mai dukiya, Da mai hijj falam usalli alaihi, bai aikin hajji ba, ya ce ban masa sallah ba. Ban masa ba, saboda yana mai kallon arna arne, wanda sallah zai mai? Saboda ai malam zai zo tattauna mana abin da ake nufi, an gane ko? Ina ga wannan shine iya abin da malam ya kawo a matani ko, sai kuma sharhi. Qala Sheikh Ibn Usaymin rahimahullahu ta'ala, Sheikhul Islam, kamar da wasu ke ambatan shi da shi ko su ce mai allama, shine Muhammad bin Usaimin rahimahullahu ta'ala, Muhammad Salih al-Usaimin rahimahullahu ta'ala, ya ce awwalan, abu na farko zai tattauna mana wannan abin da Imamu Zahabi ya kawo kenan. Ya ce alhajju rukunin min arkanil Islami, hajji rukuni ne cikin rukunan musulunci. Mata furadal hajji, to yaushe aka farlanta aikin hajji din, yaushe ya zama dole? Ya ce fi sanati tasi'a, ya ce a shekara ta tara ne bayan hijira, a shekara ta tara man hijira. Ce mad dalilu, me dalili akan haka? Ya ce qauluhu ta'ala, shine faɗin Allah maɗaukin sarki da ya ce walillahi alan nasi hijjul baiti man istata ilaihi sabila. Allah ya wajabta aikin hajji akan mutane ga wanda ya sami ikon zuwa. Ya ce wa hazil aya nazalat fi sanati tasi'a, wannan aya ta sauka ne a shekara na tara bayan hijira. La'ana sadar Ali Imran kullahu nazala fi sanati tasi'a, dan kaso mafi tsoka na suratul Ali Imran gaba ɗaya sun sauka ne, ko gaba ɗaya suran ta sauka ne a shekara ta tara bayan hijira. Kuma a cikin wannan sura ne wannan aya yake, kuma suran an saukar da ita ne a shekara ta tara, kuma wannan aya tana cikin wannan sura ne. Kenan ashe an farlanta aikin hajji ne a shekara ta tara. Kun ji hujjar da Malam ya kawo ko? Qala ba'dun nas, ya ce wa'insu mutane suna cewa innahu furida fi sanati sabi'a, ai an farlanta aikin hajji ne a shekara ta bakwai. Ma daliluhum, me dalilin su akan wannan magana? To sai Malam ya kawo mana shi a matsayin munakasha baina sheikh wa talib, tattaunawa tsakanin malami da ɗalibi. Ɗalibi ya ce daliluhum ƙauluhu ta'ala, dalilinsu masu cewa a shekara na bakwai ne bayan hijira aka saukar da wannan, ma'ana aka farlanta aikin hajji, shine faɗin Allah maɗaukin sarki da ya ce wa atimmul hajja wal umrata lillah, ku cika aikin hajji da umra dan Allah. Shehin malamin ya ce wannan suratul baqara kenan. Wa hal hadha istidlal sahihun? Malamin ya ce ma ɗalibin, shin wannan mafuskanta na kafa dalili ya tabbata, ya inganta da wannan aya, a ce an kafa hujja da shi a matsayin a shekara ta bakwai ne bayan hijira aka farlanta aikin hajji, kafa hujja da wannan aya ya inganta? A ɗalibu, sai ɗalibin ya ce gairu sahi, bai inganta ba. A shek, sai shehi malami ya ce gairu sahihin ma wajahu, bai inganta ba. To me mafuskantar ayan kenan, me ayan take nuni akai? A ɗalibu, sai ɗalibin ya ce wajahu hadha amrun lil itmami wa laysa amrun lil ibtida. Ya ce mafuskantan wannan aya, ai ayan umarni ne ga cika aikin haji, ba umarni ne da fara aikin hajji ba. Ba na nufin an fara aikin hajji a lokacin ne ba, ana maganan ka cika aikin hajjinka, ka yi shi daidai yadda ake so a yi a shari'a. Ɗalibin ya ce, a shehin malamin ya ce ko na'am, haka ne. Yu'ayyidu zalika an fatah makkata kana fi sanati samina. Yace abin da zai ƙarfafa wannan maganan shine lalle fatahu Makka, cin garin Makka da aka yi da yaƙi dawo garin musulunci, ya kasance ne a shekara na 8 bayan hijira.
Ɗalibin ya ce a sanatu samina, shekara na 8, wa laysa min hikimati, to ai kuwa babu hikima an yi farada alhajj wa makkata la yazalu bi saytar alaiha mushrikun. Yace babu hikima kuwa bayan an farla, a ce an farlanta aikin hajji a garin Makka, lokacin garin Makka bata gushe ba tana ƙarƙashin mulkin mushrikai, ma'ana mushrikai su ne shugabanninta, kuma a ce a lokacin aka farlanta aikin hajji, to ai ba hikima kuwa. An gane ko? Ya ce in aka ce haka to ba hikima, dan a shekara na 8 ne Annabi sallallahu alaihi wasallam suka zo za su yi aikin hajji, mushrikai suka hana. Har annabi ya yanka hadayensa a inda yake, har yayi umarni ma a yi aski a yanka hadaya, sahabai kowa ya tsaya bai yi ba. Har haka din ya bata wa annabi rai, je yana bambami a da Hausa ko, amma kalman kamar bai dace ba ko, saboda in Bahaushe ya ce bambami kamar ya faɗa dai kenan, mutum yana ta faɗa akan ya zan ce ma mutane su yi kaza su ƙi kaza ka yana magana akan wannan. Sai matarsa ta ce a me ya faru? Ta ce kinji kinji. Ta ce ka je kakka ce ma kowa ƙala, kai ka je ka fara yi. Da annabi yana zuwa ko yana fara, kowa sai kama yi, wa zai tsaya? Kaga shawarar mace ce kuma ya ɗauka. Ina namijin da yake cewa ni ban ɗaukan shawarar mata, to shirme kai ba gwaninta ba ne. Eh, yawwa, duk matsayinka ne ba kai na annabi ba. To gashi shawarar mace ya ɗauka kuma ya nasara. Annabi ne fa. Ɗan uwa, masana halittar ɗan adam sun tabbatar da cewa mace ta fi namiji saurin riskan abu. Mace ta fi namiji saurin riskan abu. Mace da za ka ga mace kana santa, abin da za ka iya gaya mata shine ka ce mata kana santa. Yadda za ka tsara alaƙan soyayyen da kuma yadda abin zai tafi normal, ita za ta tsara maka. Za a ce maka to ni ga inda nake, ga gidanmu daidai waje kaza, ka turo ko a samu mahaifina kaza. Idan ta tsara maka ya za a yi abin ya ci gaba, kai iya naka kawai kana santa ne. Eh, shi ne a masana ne ai ba magana na ba ne. Masana sanin halin dan adam ne suka yi wa'annan bayanan, suka faɗa irin abubuwa. Sannan ka kalli ko yaranka in kana da ‘ya'ya mata da maza, za ga in suna ƙanana yanda mace ke riskan abu cikin lokaci, namiji bai riskansa haka. Da ka iya zuwa ka ajiye abu ka zo nema ka ta wahala, amma idan ka tambaye kana faɗa ya dan zo in ajiye abu kaza kaza, sai da ce maka amma kai fa da hannunka ka ajiye a wajen nan, kuma kai ka ajiye amma ka manta, kuma kai ka ajiye. To akwai irin wannan, suna da kaifin basira. Ma'ana kaifin basira a nan shine idan a take in za ka yi wa mace tambaya ta baka ansa a take, amma sau da yawa namiji in kai mai tambaya sai ya ɗan yi tunani kafin ya baka ansa, amma ita a take saboda kaifin basira da Allah ya musu. Amma kuma ka ce kai baka ɗaukan shawaranta don ka mai da ita mahaukaciya ko? Allah ya sa mu dace. To kun ga wai suka ga cewa to ai a lokacin ne, to kun ga ana cin wannan halin, an ce an farlanta aikin hajji bayan an san ma'ana garin Maka a hannun kafirai yake, mushrikai, kuma kowa ya san saboda tsaban gabansu da annabi ya sa annabi ya bar garin Maka, aka ce ya hijira zuwa Madina. To kuma an ce ya ƙara dawa garin ya aikin hajji ba, inda za su iya bari ya aikin hajjin an ce ya bar garin ya yi hijira. Shine ɗalibin ya ce ai ba hikima ko idan an ce a shekara na 8 ne aka farlanta aikin hajji. Sai shehin malami ya ce na'am haka ne, tamam, wannan magana haka yake. Wala haza saddu nabi sallallahu alaihi wasallam an al-umara, ce saboda haka ma suka tsara annabi daga umara da ya zo suka hana shi. Saniyan na biyu, kun gane hikimar malam a nan? Ba malam ya gaya mana magana akan maganan aikin hajji a shekara na nawa ne, ya kawo abin da ya kawo hujjoji akan shekara 9 ne bayan hijira. Sai nuna mana ya fara ya mana wannan ɗabi'an da ya saba na idan ya faɗa abin da ya fi gamsuwa a kai, wannan baya hana kuma ya faɗa hujjoji na wani ɓangaren. Don kakkaje ka gani ka ce a to malam wani ya ce kaza, to ai gashi a nan kuma an ce kaza. A'a, ya kawo maka hujjoji na wa'ancan ɓangaren, ya kawo maka hujjojin ɓangarensa da wanda suke da fahimta irin nasa, kuma ya tattauna Da warwarewa da mai da martani ko warwarewa na hujjojin waɗanda suke da wani abin da ba wannan ba. Shine abin da ya mana anan. Ya ce a shekara na 9 ne bayan hijira, sai ce amma waɗansu mutane suna cewa a shekara na 8, na 7. Ya kawo dalili na cewa ba haka ba ne, duk da abin da suka dogara da shi ba abin da ayat take nufi ba shi su suke nufi ba. An gane ko? Sannan nuna mana wasu ma sun ce shekara na 8 ne. Shekara na 8 ɗin kuma ya nuna mana shi ma babu mafuskanta, babu dalili da yake nuna haka a tarihi, kuma ba zai ma yiwu ba ne. Shi ma ya warware mana shi, sai ya mana shi a tsarin tambaya tsakanin ɗalibi da malami. An gane ko? Don mu fahimci abin da kyau. Wannan yan uwa shine hanyar karantarwa. To wani ma sai ya ce shi ma wannan bida'a ne ko? Wannan shine wasa'il. Koyan ilimi dole ne, amma hanyar da za ka karantar da ilimin kuma an bar maka, kai ka san wani hanya. Wannan idan da ana sa yaro ya haddace Alkur'ani a shekara 5, to yanzu ka je ka yi wani tsarin da zai iya haddacewa a shekara 3. Jibi ka yi tsarin da zai iya haddacewa a shekara 2. Gata ka yi tsarin da zai iya haddacewa a shekara 1. Haka ake bukata. Hanyar da za ka ba da ilimin an bar abin a hannun masana su tattauna su ga wani hanya za su, idan yaro mai saurin karɓan abu ne, ya za a yi haddace Kur'ani a lokaci kaza ko abin da ake so a bashi na ilimi. In yaro mai nauyin karɓan abu da wuri ne, a shekara nawa za a iya bashi ya haddace Kur'ani ko abin da ake so ya haddace. Wannan dole sai masana abin. An gane ko? To wannan kuma ba laifi ba ne. Saniyan na biyu, alhajju lahu shurut. Hajji yana da sharuɗa. Wa shurut kama yu'lam min ash-shari'ati al-islamiyya. Sharaɗi kuma kamar yadda kuka sani yana daga cikin shari'a na musulunci. A shari'ar musulunci za ga an kawo abu an ce sharaɗansa kaza, sharaɗan kaza, sharaɗai kaza. Ma'ana in babu sharaɗin kenan babu wannan abin. Ya ce ash-shurut hiyal amara an dab'il wajibat. Abinda ake ce ma sharaɗi shine wani tsari ne da zai tantance maka sauƙi ko hanya da za ka bayar da abin da yake wajibi a kanka, wata kalifa da abin da yake nauyi ne a kanka. Wani hanya za ka bi ka ba da wannan abin da yake nauyi ne ko dole ne a kanka? Shi ake ce ma sharaɗi. Ma'ana sai ka yi shi sannan ka yi kaza, saboda in kai abin ba sharɗin to bai cika ba. Li'annahu law baqiyat takhalifat bila shuru'in sara. Yace yanda al'amari yake, idan har ɗaura nauyen-nauyen akan mutane ya zama ba tare da sharaɗi ba, ya zama babu sharaɗi, to sai ka ga an waye gari wannan abin ya zama faudin, kawai kutsawa ake da ka, kowa yadda ya ga dama zai yi. Idan aka ce ga wani abu, wani nauyi da shari'a ta ɗaura maka, aka ce kuma wannan nauyin bai da sharuɗa da za ka yi kafin ka yi wannan abin da shari'a ta ɗaura maka, to sai ka ga a harkan shari'a ko harkan addini sai ka ga ya zama wani abu da kowa sai ya kutsa. Yau wannan ya faɗa ce kaza ne, gobe wannan ya ce ba daidai ba ne kaza ne, kowa yanda ya ga dama zai yi. Amma in akwai sharaɗi fa, da zaran kayi an ga ba cikin sharaɗin ba ne sa ce to bai yi ba, dan sharaɗin da aka sa kai baka yi ba. An gane ko? Amma in babu sharaɗin fa, kowa sai yanda ya ga dama. In ka ce naka bai bance, kai ma naka bai yi ba. Eh, to ba mai sharaɗi, imirimis kawai ake wa abin. To shine amfanin sharaɗi din. Fa shurut fil waqi min tamami shari'a. Da aka sharaɗi a ga abin da yake faruwa yana daga cikin cikan shari'a ma, yana cikin cikan shari'a. In babu shi shari'a ba zai zama ya cika ba. Wa qawlu ba'dul muhaddisin ko muhdasin, haka ne? Muhdasin ne ko muhaddisin? Muhdasin. Yace faɗin wa'ansu daga cikin 'yan bid'a da suke cewa inna hadhihi shurut wal arkan wal wajibat lil faslati hazihi bid'a. Suka ce wa'annan sharɗoɗi da wa'annan rukunai da wa'annan wajibai bambance su ma a yi bayani filla-filla bid'a ne. Ko ka taɓa jin wannan ba? Idan ka matsa ma ɗan bida'a akan kaza bida'a ne, sai ce maka to kana ta wani magana, zamanin annabi akwai nahau, Akwai sarfu, akwai balaga, akwai mantiq, akwai usulul fiqh, akwai usulul tafsir, musalul hadis, waye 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 waye, akwai su ne a zamanin Annabi? Kenan wa'annan din ma bid'a ne, dan zamanin Annabi babu su. Farillan alula guda bakwai ne, sunonin alula takwas ne ko nawa, mustahabai nawa ne ko nawa, wanka kaza. Zamanin Annabi duk babu wannan. Duk ya faru ne bayan Annabi ya yi wafati. Sai ce maka duk wannan bida'a ne. Tun shi abin da ya fahimta an ce bida'a shine duk abin da ba a yi ba a zamanin Annabi. Tun an ce shine bida'a, to duk waɗannan abubuwan ba a zamanin Annabi aka yi su ba, da haka sun zama mai bida'a a wajensa. Malai za ka samu wasu 'yan bida'a suna faɗan haka. Malai ya ce laysat bi bid'atin, ya ce amma ba bida'a ba ce. Fa naqulu laysat bi bid'atin, sai mace ba bid'a ba ce. Hadhi wasa'il dabdi, kun ji ko? Wannan wasa'il ne, hanya ne da za a tattara abu a tantance shi. In a shari'a, na tantance shari'a, wa taqribuha, da kusanto da ita, lil mukallafin, ga waɗanda aka ɗaura wa nauyi ko ake ɗaura wa nauyi. Wa kaunuha shuruɗan, kasancewanta sharaɗi, au wajibat ko wajibi, au arkanan ko rukuni ko rukunai. Haza aidan min ad-dibat shar'i nafsuhu, shi ma wannan yana cikin abin da aka tattare da dunkula shari'a a waje guda, hatta la yabqa nasu fi faudin, har a waye gari mutane ba su waye gari suna kutsawa a cikin addini na ganin dama ba. Komai da tsarinsa, komai da tsarinsa. Don haka ba mai zuwa ya ma addini karan tsaye. Ya ce lizalika athbata ulama rahimahumullah, don haka malamai suka tabbatar, Allah ya musu rahama, suka ce bima ya kadu ya kunu ijma'an, ya ce abun ma da suka yi malaman sora iris ya zama sun yi ijma'i ma a kai, qabla ha'ula'il muhdasin, kafin waɗannan 'yan bida'an, bi isbatu shurut, wajen tabbatar da sharuɗa, wa arkan, da rukunai, wa wajibat, da wajibai. Wa in kanu yaktalifuna hadha shart, ya ce ko da sun kasance wa'an sun yi saɓani akan waɗannan sharuɗa, ila wani zai ce kaza sharɗi ne, wani ya ce a ba shi ba ne, sharɗi kaza ne. Aw rukunin, kowa ne ce kaza rukuni ne, wani ce a'a wannan ba rukuni ba ne, kaza ne. Aw wajibin, kowa ne ce kaza wajibi ne, wani ce ba wajibi ba ne. Yace haza shay'un akar, ya ce wannan matsala wani abu ne daban, ba shi malam ke so ya tattauna mana a nan ba. Duk mutumin da ke karanta fiqihu ya san akwai wannan ko abin da wani zai gani a matsayin wajibi, wani zai gan shi a matsayin rukuni, wani zai gan shi a matsayin me kaza kaza, kowa da abin da yake kallon abin. Yace to wannan wani matsala da ba shi muke kallo ba. Abin da yake so mu ya nuna mana shine me cewa malamai kusan kamar sun yi ijma'i akan sharuɗa, rukunai, abin da yake wajibi, akan dole ne addini ya kasance da wannan tsarin. Ya ce almuhimmu almabda mawjud, ya ce abin da yake mafi mahimmanci, abin da ake so a fara a yana nan, abin da ake buƙata yana nan. Wala yanbaghi an na atarida ala sunnatul ulama, ya ce bai dace ba mai jifa mai wurgi da ainihin sunna ta farke hanyar malamai. Wala yanbaghi an na'tari da ala amrin yaj'al Allah ta'ala fihi tashilan, ya ce bai dace ba mai hawan kawara akan al'amarin da Allah madaukin sarki ya sanya a cikinsa tashilan, akwai sauƙi, li hifzin shari'a, wajen haddace shari'a. Ƙarƙashin rukuni kaza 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 kafi sauƙin haddace shari'a. Misali yanzu ba dan malamai sun ware mana farillan alola ba da sunnonin alola da mustahabban alola, ba su ware mana sun ce farillai kaza ne ba, sunnoni kaza ne, mustahabbai kaza ne ba. Idan kai kuskure alola aka ce ka gyara, na farko ma wani kuskure za ka yi ka aikata a alola? In ka manta da farilla alolanka, ya za ka yi? Kuma ya aka yi ka san ma farilla ne? Kuma guda nawa ne? Ya aka yi ka gane wannan? Ina fata an gane.
Yanzu ka gano wannan haka iya haddace guda kaza ne, kana ganin ba ƙaramin aiki ba ne a wajen ka ai. Ta malamai sun gama maka, sun ce maka farillai kaza ne. Kaga yanzu an nuna maka cewa idan kana ka manta da farilla, na zo sai na manta da shafan kai da kunne, sai na fara wanke kafa. Dama daga shafan kai sai ina? Sai kafa. To na fara wanke kafa sai na tuna, a ashe ban yi shafan kai ba da kunne. Yanzu zan dawo in yi shafan kai ko ba zan dawo ba? Zan dawo in yi shafan kai, sannan in me? Sannan ƙara koma in wanke kafa. Ko da ko na gama wanke kafafuwa na, zan ƙara koma in wanke su. Amma idan suna ne na manta ba yin kurkuren baki da shakan ruwa ba, sai da na zo shafan kai sai na tuna, a ban fai kuskuren baki da shakan ruwa ba, yanzu zan dawo ko ba zan dawo ba? Kun ga a nan ba zan dawo ba, sai na gama alwala na gaba ɗaya, sannan sai ɗibi ruwa in kurkure baki in shaƙa, shi kenan. Kun ga bambancin yadda ake gyara farilla da yadda ake gyara sunna. In kuma mustahabbi ne fa, na manta sai na tuna mustahabbi ne, zan yi ko ba zan yi ba? Ba zan yi ba. Kawai shine ba zan yi ba. An gane, an riga an wuce shi, kuma alwala na yana nan. To in ba dan malamai sun karkasa mana wannan abin sun tantance mana ba, aka bar shi kara zube, ya zan in gane bambancin su har in gyara alwala na? An gane abin da ake nufi? Wannan shine abin da malai yake so ya nuna mana. Shine dai abin da ake so mu gane mafi hikiman da ya sa malamai suka kawo wa'annan ka'idojin. Ya ce li shari'a ko wa itqaniha wa dibaiha, ya ce da kuma gyara ta, ma'ana yin ta, yin itqan shine ma'ana ka tsaya ka yi abin da kyau yanda ake so, ka yi shi daki daki yanda ake so da kyau, babu ainihin cuwa-cuwa, da kuma yin sa mataki mataki. Duk ba komai zai baka wannan ba sai da aka sa wa'annan ka'idojin. Aka ce kaza sharaɗi ne, aka ce ma kaza rukuni ne, aka ce ma kaza wajibi ne. Faɗan wannan daki-daki na abubuwan kowanne in ka zo ka san matsayinsa, kuma ka san yadda ake yinsa, kuma in ya ɓaci ka san yadda za a gyara shi, kuma ka san wannan in ya ɓaci gaba ɗaya wannan abin ya lalace, ka san wannan in ya ɓaci abin bai lalace ba ga yadda za ka gyara, ga abin da bai ɗaukan gyara. Kamar sallah ne, ka yi sallah raka'a ɗaya, kana raka'a na biyu, a raka'a na biyu sai ka manta baka yi sujada guda ɗaya ba, sujada ɗaya kawai kai sai ka miƙe, sai ka kama tahiya, ka miƙe za ka kawo raka'a na uku, sai ka tuna cewa a raka'an nan na biyu fa baka yi sujada guda ɗaya ba. Yanzu mai matsayin sujada a sallah? Rukuni. Rukuni. An gane? To shi wannan rukunin yanzu babu dama ka yi sujada ƙabli ko ba'adi ya ɗauki matsayin shi, a'a. Yanzu wannan rukunin sai ka kawo shi. Yanzu wannan raka'a na uku ɗin zai dawo raka'a na nawa? Na biyu. Sannan ka yi na uku, ka yi na huɗu. Sannan wannan raka'an da ka jefar ya zama mai ƙari a sallanka, sai ka yi mai sujada ba'adi. Yanzu me yasa ka gano wannan? Bambance maka matakai matakai matakai. A sallah akwai abin da in ya samu aka ce sunna a malikiya, idan ka bar sunna biyu za ka yi mai sujada. Idan sunna ɗaya ne fa aka ce ba za ka yi bai, mustahabi ne fa, in kai sujadan ma sallanka ta ɓaci. Eh, dole karanta ahalar ashimawa ya san da wannan. Idan mustahabbi ne ka manta ka samu ƙari ko ragi sai kai masa sujada, aka ce sallanka ta ɓaci. In sunna ne kuma sai ya kai biyu, ka manta da sunna biyu ko ka ƙara sunna biyu, shine sujada ke hawa kanka. An gane ko? To kun ga wannan sai da tantancewa malamai za ka iya sanin waɗannan bambancin har ka san za ka gyara ibadanka idan matsala ta faru. Mala ya ce a alhajju lahu shuruɗin minha, za mu iya shiga ko? Ya ce hajji yana da sharuɗa. Hajji yana da sharuɗa. Daga cikin sharuɗan akwai a sharuɗul awwal, sharuɗi na farko, al-islamu shine musulunci. Wa hadha sharɗin fi jami'il ibadati, ya ce wannan sharɗi ne akan dukkan ibada, kullul ibadat, dukkan ibada. Labudda fiha min al-islam, ba makawa sai mutum ya musulunta, sai musulmi ne. Duk wani ibada musulunci sai in mutum zai shekara 1000 yana sallah ba musulmi ba ne, yayi aikin baban giwa.
Saboda account ɗin da za a zuba mai kuɗin, da za a zuba mai ladan, ai bai buɗe ba, bai buɗe account ɗin ba, bai da number account ɗin, da aka aikin banza yi. Amma kai da kan musulunta ka kama hanyar buɗe account ɗin kenan. An gane ko? Ya ce li'annahu idza lam yakun musliman, ya ce saboda shi in har ya kasance ba musulmai ba ne, falaisa maqbulan inda Allah azza wajal, to aikin hajjin sa ba karɓaɓɓe ba ne a wajen Allah mai girma da buwaya. Qala Allah ta'ala, Allah madaukin sarki ya ce, waman yabtagi ghayra al-islam dinan, lalle wanda ya riƙe wani addini wanda ba musulunci ba a matsayin addini, Allah ce falan yuqbala minhu, ba za a karɓa masa ba. Wa huwa fil akhirati minal khasirin, kuma zai waye gari a gobe kiyama a cikin asararru. Kun ga Allah ce wanda ya riƙe wani addini wanda ba musulunci ba, ba za a karɓa masa ba. Me ake nufi da wannan aya? Me ake nufi da aya? Wanda ya riƙe wani addini wanda ba musulunci ba, Allah ce ba za a karɓa masa ba. Me ake nufi da wannan aya?
Ma'ana ko da wani aiki a cikin yana nufin zai samu lada da shi, to ba za a karɓa mashi ba tunda shi ba musulmi ba ne.
Shiwa?
Shi wani wanda misali mutum ba musulmi ba ne, in ya zo yayi wani aiki don ya samu lada, amma kuma kamar kafiri ya zo ya yi sallah, to ko ya yi wannan sallah in dai ba tare da ya furta kalmar shahada ba, to ba za a karɓa mashi ba.
Shi ne wanda ya riƙe wani addini wanda ba na musulunci ba? Sallah fa yi shi.
Eh, kamar ina nufin tunda shi bai musulunta ba.
Eh, amma ci aka yi wanda ya riƙe wani addini wanda ba na musulunci ba, ko ya yi aiki ba za a karɓa masa ba.
Sharaɗi shi ne sai shi musulmi ne.
Sharɗi sai shi musulmi ne.
Na'am.
Shi ne musulunci. Abin da nake so magane a nan bayan wannan da wannan shine a zahiri. To ina so mutane magana cewa a matsayinka na musulmi ma, idan kai wani aiki a musulunci wanda ba musulunci ya ce kai ba, to ba za a karɓa maka ba. Kai musulmin ne, ka yi fita kalmar shahada kuma an yarda da musuluncinka, amma idan ka yi aiki a matsayin aikin da ake samun lada a matsayin addini, kuma wannan aikin ba Allah ba ne ya ce ka yi, ba annabi ba ne ya ce ka yi, kai ma ba za a karɓa maka ba. Ya kamata ka san wannan. An gane? Na'am.
Malam, wannan yana cikin shuruɗul amal.
Qubulul amal ba? Eh. Karɓan aiki. Eh. Da aka ya ce wannan shine abin da ke nuna mana cewa lallai mutum in ba musulmi ba ne dan yayi wani aiki na musulunci yayi aikin banza. In na ce aikin banza ma'ana bai da rabo a lahira, amma za a ba shi sakamakon shi a ina? A nan duniya. Duk wanda ba musulmi ba idan yayi abu mai kyau, Allah zai biya shi a nan duniya, alƙawari ne. Ku kalli adalci irin na Allah. Ba zai ce a tun ba kawai a share, a'a, gwargwadon abin da ya kamata a bashi a lahira sai a bashi a nan duniya, dan shi bai da rabo a can. Shi yasa annabi ya ce ad-duniya sijinul mu'min wa jannatul kafir. A duniya kurkukun mumini ne, kuma aljannan kafiri ne. Shi aka ce wata ran wani mutum ya ga Ibnu Mubarak, aka ce mutum ne babban malami ne Ibnu Mubarak, kuma dan kasuwa, babban malami ne kuma dan kasuwa. Shine wani mutum ya gan shi ya hau irin keken dawakin nan na masu mulki, irin wanda sarauniya ke hawa, wanda doki ke ja, mutanen Indiya sun fi amfani da su. To kun san da duk sarkin da kaga yana hawan wannan, to ainihin na daban ne, wanda ake babba ne, wanda ake ji da shi, dan ba kowane sarki ya sai hau wannan keken dawakin ba. To shin da ya gan shi yana kai sai ce, a'a, wane a karama kallawu, ba annabi ya ce duniya kurkukun mumini ba kuma aljannan kafiri? Sai ya ce gaskiya ne, haka ne. Ya ce to kuma na ganka ga ka malami kuma kana cikin irin wannan abu din. Ya ce to ai wannan in ko kwatanta shi da aljanna, ai wannan ai talauci ne, wahala ne. Kenan duk jin daɗin da mumini zai yi a duniya, duk dukiyar da zaka samu a duniya kai mutumin ƙwarai mumini, duk jin daɗin da zaka yi a duniya kai mumini wahala ne an kwatanta shi da aljanna. Ga inda igiya, inda daurina zai tsaya ma, kusan da za a rataye daurina, aka ce duniya da abin da ke cikin duniyan ba zai iya sayan wajen kusan ba. Baka san aljanna ba ko? Allah kai mu. Eh. Allah taimake mu. To wannan shine ka'ida da aka Wannan shine hujja na malam cewa ba a karɓan aikin mutumin da ba musulmi ba. Wa qala azza wa jal, kuma Allah madaukakin sarki ya ce a wani waje, wa ma mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billahi. Allah ya ce ba wani abu ne ya hana a karɓi sadakokinsu ba ko ciyarwansu, sai dan sun kasance sun kafirce ma Allah. Dalilin da ya sa ba a karɓi aikinsu ba, sadakansu ba, dan sun kafirce wa Allah ne. Kenan ba dan sun kafirce ma Allah ba fa za a karɓa. Ko har za nuna mana cewa ba a karɓan aikin wanda ba musulmi ba. Shine abin da malam ke so ya nuna mana. Malam ce ma anna nafaqatihim nafa'aha muta'addi wa ma azalika la tuqbal. Yace tare da cewa ciyarwar nasu ko sadakan nasu wanda aka bawa sadakan ya amfana da shi, amma tare da haka aka ce ba za a karɓa ba. Idan suka baka din abin da suka baka ai ka amfana da shi. Za ga wanda ba musulmi ba ya biya musulmi kujeran aikin hajji ko zuwa umara, ko ya gina mai gida, ko ya gina masallaci, ko ya ba da gudunmuwa a masallaci, ko ya yi kaza, ko ya yi kaza, ko ya yi kaza. Ka amfana da me? Dukiyar. Amma ba za a karɓa ba, ma'ana ba za a ajiye masa wannan abin a lahira ba. Za a biya shi ne a ina? A nan duniya. Ya ce a sharɗin sani, ko ban gama ba, al-islamu sharɗin fi jami'il ibadat, ko hatta fil wudu. Ce musulunci sharɗi ne akan dukkan ibadu har ma alola. Hatta fil wudu, har ma alola, har ma a cikin alola sharɗi ibada ne. Falau anna kafiran atawadda summa manna Allahu alaihi fa aslama qulna la budda an tu'ida al-wudu. Yace misali da za a samu kafiri yayi alola, sannan Allah ya nufe shi, ya masa baiwa, ya datar da shi ya musulunta, sai mu ce da shi ya koma ya sake alolan da ya yi. Iza aradtu salata, in yana so ya sallah ya sake wani alola. La'ana lawdu aka al-awwal waqa wa anta fi hal kufri fala yaslihu, saboda alolanka na farko ya faru ne kai kuma kana halin kafiri a lokacin da aka bai inganta ba, alolan bai yi ba, sai ka sake wani. Amma kuma alolan yayi. Me yasa? Saboda ba musulmi ba ne a wancan lokacin. Dalilin da zai sa kuwa karɓa alolansa shine mai sharɗin akwai musulunci, to lokacin ba musulmi ba ne. A sharɗin sani, sharɗi na biyu, akwai damar makaranta shi? Bara minti 2? Na'am, to za mu tsaya a nan kenan. To wannan shine, kun ga yanzu bayanin da malamai mana ƙarƙashin wannan sharɗi na farko na musulunci. Kaga in ba dan malamai sun tattauna mana shi ba, a sai wani ya ce ma ko ba musulmi ba ne kai ka zo kai abu musulunci, za ko abu da ake buƙata ka yi aiki na musuluncin, ko ba haka ba ne? Ka duk wanda ya zo yi aikin musulunci, yanzu misali idan ana maganar Ahlus sunna wal jama'a, wayan suna ganin Ahlus sunna wal jama'a ƙungiya ce, kuma na sha gaya wa mutane cewa ba ƙungiya bace. Ma'ana na ce na sha gaya mana cewa malamai sun sha nuna mana cewa Ahlus sunna wal jama'a ba ƙungiya bace. In ma ka ɗauka ƙungiya ne to ka aje, ba ƙungiya bace. Su Ahlus sunna wal jama'a manhaji ne, manhaji ne, ma'ana wani karantarwa ne da annabi ya yi kasance a kai, kuma ya koya wa sahabbai, kuma ya bar duniya ya bar sahabbansa a kai. To shine to abubuwa a irin lokacin tabi'ai zuwa tabi'u tabi'ina, a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam kowa ya bi irin lokacin PDP, a ce in baka bi ba an bi maka. To a zamanin annabi kowa ya bi, waye isa ya zo yayi wani abu annabi yana nan? Zaka duk wannan da gingimin ƙungiya wayewa duk babu shi. To da haka babu wannan matsala. To bayan annabi ya yi wafati, lokacin tabi'ai zuwa tabi'u tabi'ina, sai aka fara samun irin wannan ɗaiɗaiku. Tun zamanin sahabbai aka samu irin su kawarij da ire-iren su ƴan ƙungiyoyi, kowa zo ya ce wannan ya fito da nashi, wannan aka zo aka samu irin su Shi'a, Abdullahi bin Saba, tun ana ce musu Rawafid.
Har suka zo matsayin da suke ciki, aka kasuwa da waye da waye. To yanzu matsalar shine waɗanda ba su da ilimi a cikin musulmai da kuma waɗanda suke asalin wanda suke kan doron abin da annabi ya koya wa sahabbai, da waɗanda suka biyo 'yan zamani daga baya wanda su sun fito da waɗansu abubuwa daban saɓanin yadda annabi ya koya wa sahabbai, ya za a yi a bambance su? An gane ko? To shine sai aka ɗauko hadisai na annabi sallallahu alaihi wasallam aka yi kafa hujja da shi. Shine annabi ya faɗa ƙungiyoyi 71 na Yahudawa, 72 na Nasara, 73 na al'ummansa. Sai ce gaba ɗaya 72 ɗin 'yan wuta ne, sai guda ɗaya ciyar aljanna. Sahabbai sun tambaye annabi su waye wa'annan, sai ce wahiyar jama'a, su ne jama'a. Me ake nufi da jama'a? Shine a wani ruwa annabi fasara ce ma kana alaihi al-yawma wa ashabi, wanda ya kasance akan abin da nake kai a yau ni da sahabbaina. Tambaya shine me annabi ya kasance shi da sahabbansa a lokacin? Alkitabu wa sunna. To wanda yake kan alkitabu wa sunna ala fahmi salafus sali shi ake ce ma Ahlus sunna wal jama'a. Ma'ana Ahlus sunna masu bin hanyar annabi, wanda muke karatun lumutar da itiqat a tare da su. Kun ga an fasara mu cewa me ma'anar sunna a luga? Hanya, a tariq. Ko kenan aka ce Ahlus sunna ai mabiya hanya. Ma'anan aljama'a ana nufin cewa sahabbai su ne farkon jama'a. Shi kuma kalmar jama'an nan ko da mutum ɗaya ne, ko da mutum ɗaya ne ke kan abin da annabi yake kai da sahabbansa, ana kiran shi Ahlus sunna wal jama'a. An gane? Kun ga yanzu in ɗan ɗarika ne yake kan wannan, sunan shi wa? Ahlus sunna wal jama'a. In ɗan shi'a ne, in ɗan ƙalaƙato ne, inda ɗan izala zai zama ɗan izala amma ba akan wannan yake ba, sunan shi mai ɗan bid'a. An gane bambancin? Kun ga ba ƙungiya ba kenan, manhaji ne. To wannan shine abin da yake so mu gane cewa ƙa'ida shar'i irin waɗannan ba zai yi ka sani ba sai ta hanyar mai malamai sun fitar da su. Shi za a gane cewa kaza ya dace, kaza bai dace ba. In ka kaza karɓan ka kaza ba za ka karɓa ba, dole sai ta wannan hanya. Allah ya taimake mu.
Iya in ce ma kaina ni ɗan salaf ne, ko kuma zan ce ni mabiya salaf ne,
Subhanallah. Na'am.
ko zan naɗa kaina in ce ni ɗan salaf ne?
Na'am. To malamai sun ta wannan tattaunawan cewa shin mutum zai iya ce ma kanshi Ahlus sunna wal jama'a ko ya ce ma kanshi ainihin salaf. Wasu malamai ce eh, babu laifi, ai dama amfaninsa shine dan ka bambance kanka da waɗanda ba kai ba, ba laifi ba ne. Wasu ka ce a kamar tazkiya ne in ka faɗa haka, kamar kana tsarkake kanka, kamar kai ne na ƙwarai. Da haka maganan ka ce kai kaza ne, kai kaza ne bai taso ba, kawai kai shiru. Ko a zamanin sahabbai da zamanin tabi'ai da tabi'u tabi'ina ba su suka sanya mu kansu Ahlus sunna wal jama'a ba. A'a, daga baya ne malamai daga ba su ga to yanzu tun rigingimun ƙungiyoyi sun yawa a musulunci, ya za a iya bambance wa'annan da wa'anda ba wa'annan ba? Shine ƙarƙashin wannan hadisi suka kirkiro kalmar Ahlus sunna wal jama'a, ma'ana mabiya hanyar annabi a bisa abin da sahabbai suka ainihin koyar. Shine ala fahmi salafus sali, a bisa fahimtar magabata na ƙwarai. Da haka idan mutum ya zo ce shi Ahlus sunna ne wal jama'a, sa ce an yadda Ahlus sunna wal jama'a daban, Ahlus sunna wal jama'a ala fahmi salafus salihi daban. An gane? Wannan Ahlus sunna ne wal jama'a, wannan kuma Ahlus sunna wal jama'a ma, amma shi Ahlus sunna wal jama'a dinsa yana ƙarƙashin abin da sahabban annabi suka fahimta ne akan addini. Shine a yake cewa salaf din su ne ma'anar salaf, magabana masu bin hanyar sahabbai, shine masu bin hanyar magabata. An gane? Da haka idan ka kawo hadisi, kafin ka karanta hadisin, ka san sahabbai nawa suka karanta hadisin, ka san tabi'ai nawa ne. Yanzu za a ce duk sahabban nan sun karanta hadisin, tabi'ai sun karanta, tabi'u tabi'ina sun karanta, a ce duk ba su gano abin da kai da ka gano ba a matsayin addini a yau. Duk sun karanta ba su gano abin da kai ka gano a yau ba a matsayin addini. Kaga abu zai yiwu ba. Yanzu kana da wani abu za ka iya ganewa addini fiye da abin da su suka gane? Shi sa suke cewa to su suna bin sunna wal jama'a ne a bisa fahimtar magabata. An gane? To da haka dan mutum ya ce ma kanshi Ahlus sunna wal jama'a, Ko ce ma kanshi salaf, wannan babu laifi a wajen wasu malamai. Akwai masu ganin kai shiru yafi, bari kai a kira ka da sunan, kai dai ka san kana kan. In kuma kana wajen da dole ne ka faɗa don mutanen wajen su gane bambancin ƙungiya kaza da ƙungiya kaza, babu laifi don ka faɗa. Na'am, kamar na ga da a baya wani ce na ɗaga hannu, ko ba ɗaga hannu ba ne? Na'am, to bismillah.
Malam, akan tambayar da yayi.
Na'am.
Wallahi a zamanin da muke akwai tinka da warwara su. Yawa, sai ka ga mutum ya ajiye gemu, ya sa riga da hula, ya dage wando shi ce wai shi Ahlus Sunna ne, amma malam wallahi masafi ne. In za a yi magana ce kai Ahlus Sunna ba ga yana sallah masallaci Izala ba, gan wando shi sai ce mutane duk ba nan yake ba. Kun san aiki da yake yi.
Gaskiya ne. Watan babban matsalan shine masu da'awan ahalus sunna wal jama'a a yau, sunan ne ya birge su kuma da siffofin suka birge su, ba su san meye da'awan ba. Kuma duk wannan ba za ka sai fa a makaranta fa. Duk wannan matsalan ba zai yiwu ba sai a makaranta. Wallahi yan uwa, akwai darussa da dama insha Allahu ta'ala, ila idan muna raye cikin ƙoshin lafiya, Allah ba mu ikon kammala wannan littafin da muke yi, da mu sanya littafin Sharhu Sunna na Imam al-Barbahari dan mu gane. Mun karanta shi, mun taɓa karanta shi a nan masallacin da daɗewa, mun karanta shi a masallacin Yanya, shi ma mun karanta shi a masallacin Irabi ko C Last Road, amma shi ba mu gama ba. To akwai buƙatar mu ƙara sa shi a nan insha Allah, dan ka fahimci ma wai me ake nufi da Ahlus Sunna wal Jama'a, ka gane me aqidojin su. Darasin da muke masallacin Juma'a ranar Juma'a nan tsallake, ma'ana wajen police station, babban masallaci, to da wannan abubuwan da ake karanta na aqida kaza kaza, to shine fa asalin aqidan Ahlus Sunna wal Jama'a din. Dole sai ka san me aqidan su, ya aikin su yake, su waye su, me siffofin su, me kaza, duk annabi yayi bayanin su. Kaka ɗauka wai su ne suka kirkiro, a'a, duk sai da annabi ya bayanin su waye Ahlus Sunna wal Jama'a, yayi bayanin su. Allah ya sa mu dace. To wani sai ya zo kawai, ya zo birni ya ga ana wannan, shi ma zo ya jona ɗan sunna ne, amma ka ce meye sunnan, wallahi bai sani ba. Kuma shi bai ɗauka wai ya je wajen boka laifi ne ba, ko ya je wajen malamin tsuba, an ce malami ne zai zo rubuta ayan Alkur'ani, rubutun sha waye waye, to shi dama bai ɗauka, aya ɗauka to Alkur'ani ne fa, me laifin haka? Saboda me? Ba sanin abin ya a karance ba. Amma inda a ce karatu ya fahimci haka, za ka ga zai gane cewa a ashe kaza da ake ganin addini ko kaza ne, ashe ba daidai ba ne. To da haka yan uwa, faɗan sunna da baki kaɗai ba zai mana tasiri ko mana amfani ba, sai mun je mun koyi abin a makaranta, mun fahimci su waye ake ce ma Ahlus Sunna wal Jama'a. Amma duk wata ƙungiya, abu na ƙarshe, duk wata ƙungiya mafi yawa za ka samu wanda ya ƙirƙiro ta, ko an jingina ta zuwa ga wanda ya ƙirƙiro ta, ko kuma a samu wanda ya ƙirƙiro ta. Amma daga yanzu na ba mu aiki, Ahlus Sunna wal Jama'a, ka je ka samu mun waye fonda ɗinta, wa ƙirƙire ta, ka je ka samu mun. Daga nan haka mutu. Kaga aka ce ɗariƙa Tijjaniya, an sama biya Tijjani ne, shine fonda. Ɗariƙa Ƙadiriya, an sama biya Abdulkadir Jilani ne, shine fonda, duk da cewa shi bai da alaƙa da ita, amma matafa haka. Aka ce Shi'a, shine Abdullahi bin Saba al-Yahudi. Aka ce Jabariya, duk sunan wanda ya kirkiro ta ne. Aka ce Ash'ariya, jikan Abu Musa al-Ash'ari ne. Aka ce duk ƙungiyoyin nan je ka bincika, ko a jingina, ko ka ga sunan ƙungiyan jinginawa ne ga wanda ya kirkiro ƙungiyan. In aka ce Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, kaga ita ba sunan da kirkiro ƙungiyan ba ne, amma an sarar da aka kirkiro ta ko. To amma Ahlus Sunna wal Jama'a, ka je ka nemo wani date aka kirkiro ta, kuma waye founder ɗinta, waye kirkiro ta, ka je ka nemo. Daga nan haka mutu. Allah ya sa mu dace. Alaikum salam.
Malam, Ahlus Sunna wal Jama'a da abin salaf
Abu ɗaya ne.
Abu ɗaya ne.
Abu ɗaya ne, eh, abu ɗaya ne, ba bambanci.
Eh, suna ne kawai.
Suna ne kawai, duka abu ɗaya ne, suna ne aka ana iya ce musu kaza, ana iya ce musu kaza, shine kawai. Eh, na'am, na ƙarshe.
Malam, Game da maganar suna, sai mutum ne ya ga shi ɗan ɗariƙa ne, sai ya ga wani lokaci kana ɗan sallah a masallacin su.
Alaikum salam.
Sai kuma sai yake ce ma a lallai ka gane gaskiya, sai ka ce mai to ai kai Dan kana sallah a masallacin su ba shi yake nuna baka tare da aƙidar ba. To malam, wannan ba zai zama
Ba tsaka kai ba ne. Ai wannan shine ahlus sunna wal jama'a. Ai ma'ananta su fa ahlus sunna wal jama'a ba sa rabuwa, ba su tare da kowa suke, ba sa rabuwa da wani. Shi sa ka kira su da suna jama'a. Matukan kana kan wani, ba ruwansu da ƙungiya fa. Idan kai dan izala ne, idan kana kan wannan hanyar nasu ne kai. In kai ɗan ɗariƙa Tijjaniya ne, ko ɗan faila, ko ɗan ƙadiriya, ko ɗan sunusiya, ko ɗan naƙabshandiya, ko ɗan ahmadiyya, ko ɗan ƙalaƙato, ko ɗan waye, ko ɗan waye, in dai kana kan wannan tsarin da Annabi ya bar sahabbai a kai, kai ma kana kansa ne, to ko a ina ke a duniya kai ɗan uwansu ne. An gane? Amma shi ɗan izala, in fa baka izala, ganin kai ke kafiri kafiri, sai wanda yake da wayewa izala. Yawwa, haka ma ɗan ɗariƙa haka yake kallon ɗan izala kafir kafir, dan ba ɗan ɗariƙa ba ne. Ma'ana duk ƙungiyoyin nan suna ma kallon wanda ba cikin ƙungiyan ba kaman ba musulmi ba ne, sai wanda yake da wayewa. Na fata an gane bambanci. To amma su ahli sunna wal jama'a ba haka suke ba. In dai kana kan wannan tsarin da Annabi ya bar sahabbai, to kai nasu ne, kai ne ahli sunna wal jama'a. An gane bambancin? Allah ya sa mu dace. Kurakurai Allah ya gafarta mana, daidai Allah ya ba mu ladan shi, Allah ya sa karatun mu albarka.